Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da warhaka, sannun mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin ne na Hamza Salisu. Wannan shine account din Instagram dina wanda yake buƙatar ya bibiye na can. Kamar yadda kuka sani, sa'i da lokaci mukan kawo muku wasu abubuwan zamani wanda zamani yake amfani da su, wasu masu tsada, wasu ba masu tsada ba. Da haka yau mun zo muku da wani abu ɗan ƙarami mara tsada, amma yana da matuƙar amfani, musamman ma ga YouTubers za su iya amfani da shi gurin gyara inda suke yin bidiyo. Da haka tsana kawo muku wannan abun ku ga menene shi. Kamar yadda kuke kallo, wannan abun yau shi muka zo muku da shi. Watakila wasu sun san sa, watakila kuma wasu ba su san sa ba. Da haka ku biyo ku ga menene amfanin wannan abun kuma ya ake amfani da shi. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu ta Mubaraki TV, ko kuma ka manta baka danna wannan kalmar ta ƙasa ba, ma'ana subscribe, taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda kamar ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. To ba na jira ka danna. To yanzu na tabbatar da ka danna. In wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna min alamar like. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Da farko dai wannan abin kamar yadda kuke kallon sa, sunansa LED strip ko kuma a ce mai RGB LED. Wannan kamar yadda kuke kallo, mutane suna amfani da shi sosai da sosai. Na ɗaya, ana amfani da shi wurin adon gida ko kuma adon shago, ko kuma musamman ma YouTubers kamar yadda muka faɗa suna amfani da shi sosai da sosai. Yana da amfani kuma kuɗinsa ba shi da tsada sosai. Kamar yadda kuke kallo, a kowane lokaci in mun kawo abin zamani wanda muka siya da kuɗinmu, za mu zo mu buɗe shi mu nuna wa mutane ya za ka yi amfani da shi kuma yaya yake. Da haka kamar yadda kuke kallo, za mu buɗe shi, daga ƙarshe kuma sai mu faɗa muku farashinsa a kuɗin Najeriya, kuɗin Libya da kuɗin Saudiya da kuɗin Niger. Insha Allah a ƙarshen bidiyon nan za mu faɗa muku kuɗinsa. Da haka ku biyo ni ku ga ya za a yi mu fara amfani da wannan abu. Da farko kamar yadda kuke kallo, za ka zo ka yi ƙoƙari ka buɗe shi tunda yana da gurin buɗewa. Wannan za ka jawo shi haka. Bayan ka buɗe shi, yana zuwa da wannan 'yar takardar. Wannan takardar tana baka irin misali haka yadda za ka yi amfani da shi haka, specification nashi haka da company profile ɗinsa. Da haka ga shi dai za ka zo ka ga takardar, za ka ga ma kaloli na takardar sosai, da ga kuma irin abin da za ka guje da dai sauransu, da irin wutar da yake ɗauka. Da haka da kuma irin inda ake sa shi, ana sa shi mota, hotel da dai sauransu. Da haka mu yanzu wannan takardar ba za ta ƙare mana wani amfani ba, da haka za mu ajiye ta a gefe. Sai mu ɗauko wannan. Wannan misali kamar zan iya cewa converter ce ta wannan, controller ce ta wannan wutar. Da haka ita wannan ba sai mun yi wani bayani akan ta ba. Wannan kuma kamar yadda kuke kallo, ita caza ce. Ga ta nan, caza ce mai kyau haka. Za ka iya amfani da ita ma a wasu wuraren da yawa. Kamar mu muna amfani da ring light, da haka wannan caza za ta yi mana amfani a nan kuma ta yi mana amfani a ring light. Da haka ita ma wannan za mu ajiye ta a gefe. To sai abu na ƙarshe wanda shine muhimmin shine ko kuma na kusan ƙarshe, shine wannan igiyar. Kamar yadda kuke kallonta, kun ganta a zagaye take, ba ta da wani girma sosai, amma tana da amfani gaskiya sosai. Gashi misali, gashi yadda take, za mutum zai warware ta haka, kuna gani? Almuhim yanzu in muka zo wannan ɗin kuma ana iya gutsire ta. Wannan tana da sauƙi, za ka iya gutsire ta ka sa iya inda kake so, ko kuma misali ta ma tsayi sai ka gutsire ta ka yi amfani da iya inda kake so. Da haka bari mu gani yanzu bayan wannan na kusan ƙarshe sai wannan abin, wannan kenan remote ne. Da haka za mu cire shi daga ledarsa. Wannan remote ne kamar yadda kuke kallon sa, yana da batiri. Gurin batirinsa kamar yadda kuke kallo ya ƙi ciruwa, amma nan sam dai batirin agogo ne wanda ake sawa a agogo. Da haka gashi zaka kunna shi, zaka kashe shi, zaka sa duk irin kalar da kake so wannan abin ya ranka muku. Da haka wannan ma yana da amfani, zan ce shine makunnin wannan abin. Da haka yanzu ba tare da na ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kunna wannan abin, ku ga yanayin haskensa da kuma wasu abubuwa da yake ɓanta da su. To kamar yadda kuke kallo, ga ayyawun mun kawo. Da haka za mu yi ƙoƙari mu haɗa wannan kamar yadda ake kallo. Misali, sai dai ma yawon ma ba wani yi take sosai ba, duk da ina amfani da ita. To misali yanzu bayan ka kunna ka sa wannan, da farko dai tsani cire shi.
In ka haka wayannan da wannan za ka haɗa shi, da wannan converter da wannan charger. To ya za ka haɗa su? Za ka zo misali a ƙarshen wannan charger, kuna gani, za ka zo ka kunna shi haka, ka sa shi haka, kaga yanzu ya shiga. To wannan converter ya za ka jona shi da wannan? Za ku ga akwai wani abu, wannan igiyar za ka ga ba ruwanka da ita, za ka yi amfani ne da wannan kamar yadda kuke kallonta wannan, ta yadda za ku ga wannan ita ma fitilar ta zo ne da haka, kuna gani ga wannan sama ga wannan, sai kai ƙoƙari ka sa, amma ka ba hankali saboda wannan ɗin zai iya karyewa. Sai kai misali haka, yanzu kamar yadda kuke kallo gashi nan na jona shi a sauƙaƙe ba tare da na ɓata lokaci ba. Kawai amma dai yanzu kafin na jona shi, ko da ke zai tsana mu bar shi haka, sai mu zo mu kunna wannan abin. Bismillah. Kamar yadda kuke kallo gashi nan ina kunna shi ya fara warwar dal dal, watakila ba kwa ganowa daga nan kun gan shi, kuna gani yana walwal dal dal, abin malam, abin sha'awa, abin burgewa. Kuma misali yanzu ba zan ce muku komai ba, tunda yanzu kuna kallon bidiyoyinmu wannan, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sa shi a bayan mu ko kuma dai a inda dai muke bidiyo sosai, ta yadda za ku ga yaya yanayin kyan shi zai. Kuma kun ga bayan haka za ka iya zuwa misali da remote ɗin nan na kashe shi haka, na ce mutu, kun ga yanzu ya mutu. Yanzu na ce ya kunnu, kun ga yanzu ya kunnu. Za ka iya zuwa ka ce ka canza mai yanayin yadda kake so. Gashi na yanzu na ce mai wait, ko ya tsaya. Kuna kallon fitilar malam, abin sha'awa. Bayan yanzu wannan kawai na zo na ce mai flash, gashi nan yanzu yana flashing. Yanzu na zo na ce mai wannan misali, ban san mene amfanin wannan ɗin. Gashi nan kaloli ne iri-iri, sai wanda kake so. Za ka iya rage mai haske, za ka iya ƙara mai haske ta wannan, ta yadda na tabbata da wannan abin in kana amfani da shi a gidanka ko a motarka ko da a gurin inda kake yin bidiyo, za ka burge yan uwanka, kuma yana da kyau kuma ba shi da tsada sosai. Kamar yadda muka faɗa, a ƙarshen wannan bidiyon za mu faɗi farashin wannan fitilar a kuɗin Najeriya, ko kuma na ce a kuɗin Libya, tunda mu a nan muka siya, tana kai dinar 65. Dinar 65 muka siya ta. A kuma kuɗin Najeriya da na converting ɗin 65 yana kai 18,000. Amma wannan abun ba ta kai haka ba, a gida tana da sauƙi sosai. Misali in ka shiga Jumia ko kuma misali ka shiga Amazon, za ka ga duka ba ta fin 3,000, 5,500 da kuma irin haka. In ta yi tsada ne haka tana kai 5,000 ko sama da haka in kana so da yawa. To yan uwa, duka duka a nan wannan bidiyon namu zai da sa'aya. Duk da bidiyon bai yi tsayi ba kuma abin ba shi da yawa sosai, shi sa ban bar bidiyon ya yi tsayi ba, muka yi shi haka shaf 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 haka. Da haka na tabbata da wannan yar fitilar za ta iya burge ku, kuma mutum in yana da dama, in yana so ya yi wa gidansa ado ko kuma ya yi wa shagonsa ko kuma ya yi wa gurin sana'arsa ado, zai iya amfani da shi. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum, mun gode.